الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 13 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 28 ga watan 12 miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Alhamdulillah, 'yan uwa wasu za su ji shiru kwana ɗaya, biyu zuwa uku, a jiki da jini, kuma komai Allah shine tabbatacce, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun wala maradun. Shi Allah ne, gyangyaɗi ko bacci ko rashin lafiya ko mutuwa duk sun kori ga Allah. Amma shi ɗan adam waɗannan suna bujiro masa, ko bacci ko gyangyaɗi ko rashin lafiya ko mutuwa duka. Shi yasa za ka ji nassin Ƙur'ani yana cewa wa tawakkal alal hayyin lazi la yamutu, ka dogara ga rayayyen da rayayye ne wanda ba zai mutu ba, shi Allah kenan. To yan uwa, a taƙaice mun gamu da rashin lafiya na mura da zazzaɓi. Mun gamu da zazzaɓi da mura na kwanakin nan wajen uku ko a ce ma sama da haka. Daman dai sun ɗan fara kama mun daurewa akai. To alhamdulillah mun fara samun sauƙi insha Allah. Kuma muna ainihin godiya ga dukkanin masoya waɗanda suka tattaɓa mu da ma waɗanda ba su tattaɓa mun ba. Domin wannan karatuttuka da ake turawa ana tura su ne dan Allah, dan zatin Allah. Kuma abin da muke fata Allah ya karɓi aikin mu a haka. Yau ba wai kowa sai ya bugo ya ce ya duba mu ko kowa ma ya ce ya gode ɗin ba, amma wanda ya kutso ya shigo, to kaga wannan matsayinsa ne wanda ya kutso. Wanda ya kutso ya godiya. Ita daman baiwa idan Allah ya yi ta, ko mutum ya sani ko bai sani ba, daga Allah take. To amma ko idan bawa ya godiya ga Allah ɗin, sai Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kun yi godiya sai mu ƙara muku. To waɗannan karatuka har ga Allah, tsakani da Allah, a cikin waɗannan dandalai na sadarwa, mu muna jin daɗin tura su ne. Muna jin daɗi domin muna ainihin karanta tarihin shugabanninmu, irin yadda suka shiga saƙo da loko cikin yaɗa addinin Allah, su tafi a ƙasa, su hau jaki, su hau doki, su hau mota lokacin mota, su hau babur, su hau keke, su hau jirgin ruwa, su hau jirgin ƙasa, duk ba don komai ba, kai su hau jiragen sama ma. Su hau jiragen sama a taituka barran summa baharan wa tsa'ira kenan, domin yaɗa addinin Allah. To mu da muka zama na bayan bayan baya, gashi ba malamai ba, ba masana ba, to amma sai zamana a ɗan abin da za mu faɗa wanda al'umma take amfana da shi, sai zamana muna ɗaki ko fitowa ba ba, kana ɗaki za ka iya shiga ƙasashen duniya. To kaga wannan dama ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, muke amfani da ita, mu daɗi muke ji. Saboda haka ba sharaɗi ba ne dole sai mutum ya ce ya gode, a'a, lalle shi mai isar da saƙon Allah da manzo Allah ya ƙaddara a cikin zuciyarsa, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ka kaddara in zaka yi aikin alhairi ba kana jiran yabon mai yabo ba ne ko sukan mai suka, amma bari dai wanda ya kutsa yayi yabo, to shi kuma matsayinsa fa daban ne a gurin Allah, a gurin manzon Allah, a gurin bayin Allah, domin babu wanda baya son godiya. Kaga abun mataki mataki ne. Wannan shine a taƙaice. Saboda haka yau mun samu sauƙi, mun dawo muna godiya ga dukkanin sauran masoya, wa har ma maganinnika wasu sun ba mu ta hanyar wannan dandalai na zamani.
Har dubiya ta dubiya an mana da dai sauransu. Eh, amma ba na buɗe yanzu kowa ya ce sai ya bugo ya min dubiya ba. Na samu sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Ai shine magana ta gaskiya. Yawwa, na gode, Allah saka muku da alhairi. Sannan magana ta biyu, muna yin miƙa ta'aziyyar mu ga dukkanin al'ummar musulmai na duniya gaba ɗaya, musamman Tijjanawa, musamman 'yan faiba, almajiran Shehu Ibrahim, saboda rasuwar ya ta Maulana Shehu Ibrahim, Sayyida Maryam, Sayyida Maryam Inyas, khadimar Alƙur'anin nan. Bari dai daman 'ya'yan Shehu Ibrahim kulluhum khuddamul Qur'an, dukkan su khadiman Qur'ani ne, sai dai daman a cikin kunzumi ake samun wanda ya fi wani. A nan muka karanci tarihin Sayyida Aisha ta nan zawa cikin matar Sheikh Sani Awwalu, Allah ya musu rahama gaba ɗayansu, wadda saboda narkewarta cikin Alƙur'ani ko baccin rana take yi idan ta yi baƙi ba a son a tashe ta, kawai almajiranta su je suna zagayawa kusa da ɗakin suna karanta Alƙur'ani, sai su tsallake wata aya suna sani, sai ta maza ta farka ta ce nan gurin ba haka yake ba. To wannan addu'a ce wadda Shehu Ibrahim ya yi a cikin Alkibrit al-Ahmar, inda ya ce ka sanya haddar Alƙur'ani ya zama ita ce karamata, bege na da soyayya ta dinga sauka ina dawowa. A cikin Suratul Naml sai yake cewa muna fata Alƙur'ani ya abokance mu hatta a lokacin bacci, hatta a lokacin bacci. To wannan ya inganta lokacin da Shehul Islam yake gadan jiya zai yi wafati, duk lokacin da lokacin karatunsa yayi, gashi na cikin jiya, ko da baccin ake sai dai a ji sautin Ƙur'anin yana tashi. To ita ma sai da Aisha wadda aka sa mata sunan Mama Janka, sunan mahaifiyar Shehu, matar Sani Awwal, wadda gidanta yana nan zawa ciki karamar hukumar Kumbotso, Allah ya ji kanta, mahaifiyar Tijjani Sani Awwal kenan. Ita ma ko bacci take ana karatun Ƙur'ani aka tsallake to za ta tashi. To amma a duk tare da haka, a bisa abin da ya bayyana, khadima fa'iƙa ta Alƙur'ani wacce ta kakkafa guraren haddar Alƙur'ani tun shekaru tale-tale, ita ce wannan wadda ta yi wafati, sai da Maryam ɗin nan, sai da Maryam. Ita kam Shehu Ibrahim ya ambace ta ma a cikin diwani, ko da yake fassarar baitin ana akwalai a kansa, inda Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa fa'asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Na fifita soyayyar manzan Allah ba waninsa ba, ko da ka Ummu Kulsumin ce ‘yata, kai ko da Maryam ce, yanda nake ƙaunar waɗannan ‘ya'yan nawa. Wasu sun ce matayen Shehu ne, wasu sun ce Shehu ba su yake magana ba, tauriya yake yi kawai, yana magana ko duniya ko lahira, yana magana ko aljanna ko wuta, yana magana duk ma wani abu. Shehu Ibrahim ya fi fifita manzan Allah a kansa. To amma idan mun ɗauka da zahirin abin da rubutun ya nuna, walau Ummu Kulsumin, ko da Ummu Kulsum, ban fifita soyayya ta a gare ni ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na fi so. Ko Maryam, an ce ita Sayyida Maryam ɗin nan wadda ta rasu, yadda take mahira a cikin Alƙur'ani. Wato an ce Shehu Ibrahim yana cikin tafsirin Alƙur'ani ne, ana zazzago tafsirin nan kamar zubar ruwan sama. An gama Suratul Kahfi kenan, za a yi bismillah a shiga Suratu Maryam. Za a shiga Suratu Maryam kenan, sai aka zo ake masa bishara an yi haihuwa. Shine yake nuna mai aka haifa, sai aka ce mace aka haifa. Sai ce kash, da na so a haifi namiji, amma wannan matar, wato walaisa zakari kal'unsa, wacce Maryam ɗin nan, wai ni sammaitu ha Maryama ɗin nan.
Maryama.
Sai ce to amma wannan Maryam din za ta yi gogayya da maza. To irin gogayyar da ta yi a Alƙur'ani a karmakumullahu, sai an nemi masananta. Eh, domin daman kamar yadda muke faɗa cikin irin waɗannan abubuwa, mu ɗan wani abu muke highlighting kawai. To kalli yadda ta yi gogayya cikin kakkafa makarantun Alƙur'ani da.
Da haddatar da al'umma, inda tun duniya na kwance ta dinga kakkafa ma'ad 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 na Alƙur'ani kala kala. To Allah ya saka mata da alhairi. Mu mune wa yan uwa gaba ɗaya al'ummar musulmai, musamman Tijjanawa da yan faira, ta'aziyyar rashin ta. Allah ya sada ta da manzan Allah, sada ta da Maulana Shehu Tijjani, ya sada ta da babanta Maulana Shehu Ibrahim. Kuma muna bara, ba dole muka wajabta mutane ba, duk wanda ya ji wannan karatu namu wanda ta cikin karatun Ruhul Adabi, ta cikin karatun Ruhul Adabi ya shigo wannan karatun, ta cikin karatun Ruhul Adabi ya shigo, duk wanda Allah ya sa ya ji wannan ta'aziyya tamu ta Sayyida Maryam binti Maulana Sheikh Ibrahim Inyas, muna barar fida'i Fatiha ɗaya, Ulhu Allahu 11, Salatul Fati 10, hadiya ga ruhin Sayyida Maryam binti Sheikh Ibrahim Inyas. Mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya sa sairin da suka yi, tafarkin da suka tafi, Allah ya tafiyar da mu a kansa. Allah ya ba mu hidima ga Alƙur'ani, ga dukkanin abin da zai faranta manzan Allah. Allah ya tabbatar da mu a cikin hidima ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine a nan cikin gaggawa, duk da ba ni da lafiya, nake cewa khadimatul Qur'an binti shaykhi, Allahu yarhamki bijahi shaykhi. Khadimatul Qur'an binti shaykhi, Allahu yarhamki bijahi shaykhi. Wato khadimatul Qur'ani, khadimar Alqur'ani, binti shehi, ke ce yar Shehu Ibrahim Inyas, ko khadimatul Qur'ani binta shehi, ko ya ke khadimar Alqur'ani, ya ke yar Shehu Ibrahim, Allahu yarhamki, Allah ya miki rahama, bijahi shehi, da albarma da daraja ta Shehu Ibrahim. Wannan hadiya ce muka yi gare ki da wannan baiti. In lokaci ya yiwu an faɗaɗa, to alhamdulillahi. An gane ko? Yau muna godiya ga Allah. To yan uwa, muna cikin wannan littafi na babanta Ruhul Adab, muna kan baiti na 90 mai lamba mai sirri, cikin inda Shauli Salam yake gaya mana abubuwan da suke kankare zunubai. Yana anwa wa alkarin a tadfil mazhabi salatuna alar rafi'il mansibi. Ga abubuwan da suke kankare zunubai, kala-kalan zikirai waɗanda suka zo a wannan mazhaba ta sufiya ko mazhaba ta narkewa a cikin lamarin manzan Allah. Salatuna ala rafi'ul mansibi, salatinmu da muke wa manzan Allah shine maganin zunubi. Alayhi salatu Allah summa salamuhu bi hada nisimin hubbi ahmada kadurhib. Shine da muka karanto shi mai wannan sharhi yana faɗar tasbihi da zikiri da la haula wala quwwata da istighfari da tilawa da ma wasu su, ya ce dukkan su azkarai ne masu aiki ne wajen kankare zunubai, wanda in ka koma cikin littafin Imamun Nawawi al-Azkar zaka ga haka. Yace to amma fa ka sani salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai a maganin zunubi ne, babu wani abu da yake kan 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 da salatin annabi wajen kankare zunubai. Ba wani abu na zikiri da yake kan kan kan, wato yake zuwa yi daura da daura a cikin kankare zunubai kamar salatin manzan Allah. To Allah ya shagaltar da mu cikin salatin manzan Allah. Yana cewa domin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kuma yana yi salatin annabi ba, kuma ya yi umarni a yi, kuma ya yi alkawari ga duk wanda ya zai masa salati 10. Kaga dai mun karanci hadisin nan na Abdullahi dan Amru dan As, hadisin da Imam Muslim ya rawaita cewa duk manzo Allah ya ce duk wanda ya masa salati ɗaya Allah zai masa 10. Kuma kaga mun karanci wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara yarda gare shi, da manzo Allah ya ce wanda ya fi cancanta ya zo dab da ni ran kiyama wanda ya fi yawan yi min salati. To kaga ko abin da zaka zo dab da manzon Allah ranar kiyama ai shine aula, shine babban jarin da zaka yi da guzuri. Shi dai dan makaranta ya sani in jarabawa ta zo ya fi son a bashi wato ala koran amsa, ko kuma a haska masa kaza ne cin jarabawa, ko a haska masa ta zuci wato ta ilhama, ko kuma a ta binciken handa out ɗin da ya wuce shekara waccan ko shekara waccan waccan, ko shi za a sake maimaitawa. To cin jarabawa a filin alkiyama salatin annabi, kai ɗan makaranta.
Eh, dan makaranta addini, dan makarantar soyayya manzan Allah. Saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. To a filin kiyama wanda ya fi wa manzan Allah salati shine dab da manzan Allah. Hadisin Imam Tirmizi ne. Ga wani hadisi nan na Ausu dan Ausu kamar yadda muka karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayyen rane ku ranar Juma'a ku yawaita min salati a ciki, domin salatin ku ana bujuro mini. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ka da diddige a ƙasa kuma a kama salati? Ya ce kai ku tsaya. Allah ya haramta a ƙasa cin jikin annabawa. Ballantana kuma shugaban annabawan, ballantana shugaban manzanni, shugaban ulul azami, ballantana shugaban halittar Allah gaba ɗaya. Mai yawan yi wa manzo Allah salati ma ƙasa bata cika cin jikinsa ba. Ga wani hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yarda gare shi. Manzo Allah ya ce wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa salati 10, za a shafe masa kurakurai 10, a ɗaga darajarsa guda 10, a ba shi hasana 10. Hadisi ne na Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Ibn Hibbana. Imam al-Hakima ya fitar da shi da sanadi wanda yake ingantacce. Ga wani hadisi nan na Abi Burdata, Allah ya ƙara yarda gare shi. Manzo Allah ya ce wanda ya min salati dan Allah daga zuciyarsa, dan Allah yayi, ba dan wani abu ba, dan Allah, to Allah ya ba mu yi dan Allah. Eh, wanda ya haka to Allah zai masa salati 10, kuma zai daga darajarsa 10, zai ba shi hasana 10, zai shafe kurakuransa 10. Imamun Nasa'i da Bazzaru suka rawaito wannan hadisi, har ma da Imamun Dabarani. Har kuma mun karanci hadisin na Ubayyu dan Ka'abu, hadisin sahabin nan masoyin annabin nan makarancin Qur'anin nan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ubayyu dan Ka'abu, Allah ya ce in gaida kai. Yace ni? Yace ƙwarai da gaske Allah ya ce in gaida kai. Ubayyu dan Ka'abu ya kama kuka. Kuma ya ce ya ce ka karanci lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi, ka karanta min ita. Eh, to wannan shine wata rana shi wannan Ubayyu bin Ka'ab makarancin Qur'ani sai ya ce ya Rasulullahi, ni ina so in ke yin salati, in ina so in dinga baka ɗaya cikin hudun salatin. Yace ka kyauta, amma da za ka ƙara da abi. Yace na baka rabi. Yace ka kyauta, da za ka ƙara da yabi. Na baka uku cikin huɗu. Yace da ka kyauta, da za ka ƙara da yabi. Yace na baka duka salatin, duka in na yi bana da muradin komai, naka ne, hadiyatun minni ilaika ya Rasulullah. Sai ya ce to yanzu ka zo gurin za a biya bukatunka, kuma duk damuwa ka za a yi ma maganin ta. Sai muka karanta Shehu ya yi magana irin wannan, a askura hayyati amaskutu sayyidi alaika salatullahi wa sabu a jama'a. Salatin annabi in kai ka ce ka bar wa annabi kur, shikenan Allah sai ya biya dukkan bukatu. To mun karanci wannan, mun karanci cewa Abu ya alama ya fitar da hadisi daga sanadi daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare cewa idan abokai guda biyu suka haɗu, in suka yi wa manzon Allah salati a haɗuwarsu, to ba za su rabu ba sai Allah ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya, farkon zunuban da ƙarshe. To ci gaban salatin salatu na Allah rafi'ul mansubi, mun dawo ci gaba daga inda aka kwana. Cewa ya zo a cikin littafin Mustataraf a daga Shahabiddini Muhammad bin Ahmada Abil Fatih, ba Abul Fatih na Maiduguri ba. Yawwa, eh, duk da shi ma khadimi ne a janibin annabi. Ayo ai khadimin Shehu Barhama ne. Da farko dai khadimin Shehu Abubakar Atiku ne. Shehu Abubakar Atiku waliyi tammi, eh, sufi tammi. Eh, Allah ya saka masa da alhairi.
Amin.
To shi a Shahabuddin Muhammad bin Ahmad Abul Fatih yake cewa ya faɗa, ya ce ya kawo a cikin littafinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shine qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atani Jibrilu yawman, wata rana ina zaune in ji manzon Allah, sai mala'ika Jibrilu sai ya zo min, wa qala, sai mala'ika Jibrilu ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ji'ituka bi bisharatin, ya Rasulullahi albishirinka.
Na'am.
Eh, ka san mawasa sai mu ce goro.
Na'am.
Yawa ne goro. Eh, shi balarabe ma in zai ba da bishara cewa zai fidaka ummi wa abi.
Na'am.
Fansar ka babata da babana. Yace ya Rasulullah albishirinka ya Muhammadu, lam ati biha ahadan, ban taɓa zuwa wani annabi ba da ɗai kaman ya kabalaka da suka zo kafin kai. Wahiya, ga bisharar da na zo ma da ita ya Rasulallah, annallaha ta'ala ya ƙulu, Allah ne yake cewa man salla alaika min ummatika thalatha marratin, wanda diye maka salati sau uku ya Rasulallah daga al'umma, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala
سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Yawwa.
Na'am.
Ai gara mu shiga.
Na'am.
Wanda ya salati uku a cikin al'ummarka, gafarallahu lahu, Allah ya gafarta masa zanubinsa. In kana qa'iman qabala an yaqauda.
Na'am.
In a tsaye wannan salati guda uku, to Allah ya gafarta masa tun kafin ya zauna. Wa in kana qa'idan, idan ku a zaune yake kamar yadda muke a zaune yanzu, gafara lahu, Allah ya gafarta masa qabala an ya kuma, kafin ya tashi.
Na'am. Na'am.
Yanzu yan uwa, kafin mu tashi Allah ya gafarta mana.
Alhamdulillah.
Haka Jibrilu yayyo takanas ta Kano.
Na'am.
Eh, takanas ta garin nan kenan ko? Eh, yayyo takanas ya zo ya gaya wa manzan Allah. Eh, fa inda zalika kharra sajida.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya faɗi ya sujada. Shakiran yana lillahi, yana wato sajida lillahi shakiran. Yana yayi sujada ga Allah, yana mai godiya ga Allah. A cikin littafin shafi na 582 ne a cikin Mustadrak. To ka ji salatin manzan Allah. Eh, ya zo a cikin hadisi na 13, shine wa fil hadisi salisa ashara qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atani Jibrilu alaihi salamu wa qala li, malaika Jibrilu alaihi salam ya zo mun ya ce da ni, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, la yusalli alaika ahadun, ba wani mutum da zai salati gare ka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, illa wa yusalli alaihi 70,000 min al mala'ika.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am.
Sai mala'iku 70,000 sun masa salati.
Allah.
Duk mutumin da yawa annabi salati, mala'ika 70,000 ne za su yi masa salati. In ka ƙara wasu mala'iku 70,000, in ka ƙara wasu in dai baka gaji ba, Allah ba zai gaji ba. Eh, in dai kai baka gaji ba, to Allah ba zai gaji ba. Duk salati ɗaya mala'iku 70,000 ne za su yi ma salati. Mala, duk yan kwangila aikin ka ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima
ما سبق ناصر لك بلاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ai ba tashi muka yi ba. Ma bar wannan romo. Ai aiki da gama ake dama, ai ka san babu abin da ya fi ilimin addini romo. Yanzu za ka ji, yanzu za a ɗauke ka aiki, yanzu a biya ka albashinka. Eh, shi ko wanda ya gama makaranta sai an yi sa'a yanzu yake samun aiki, sai yana da gata, wani yana da takardunsa a aje. Wani ya yi shekara da gama makaranta bai samu aiki ba har yanzu, wani ya yi shekara 2 ma da result ɗinsa a hannun yanzu bai samu aiki ba, kai wani ya fi haka. To amma mune musu fata Allah ya ba su aikin mai amfani, ya ci gaba da yi wa manzo Allah hidima, su yi tawassuli. Eh, to kaji yanda aka yi, mala'iku 70,000 za su yi tewa mai salatin annabin nan, in yi ka ƙara ya ƙara, in ka ƙara ya ƙara. Babu wata hanya ta kankare zunuban irin salati. Imam Dailami ya ambaci hadisi daga Sayyidina Anas, manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, jama'a kuna ji, manzon Allah yana kira.
Na'am.
Eh, kan ku kaddara wani ya tafi, yana nan. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna anjakum yawmal qiyamati min ahwaliha wa mawatiniha aksarukum alayya salatan fi dari dunya, innahu kana fillahi wa malaikatihi kifayatun iz yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fa amara bidhalika almu'minina liyuthibahum alayhi. Wato abin da manzo Allah yake cewa, ya ku jama'a, ya ku jama'a, ku sani mafi tsiranku a ranar alkiyama daga firgici da tsoro a filin kiyama, daga guraren tsoro, wanda ya fi yawan yi min salati. Eh, filin kiyama ka san yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Rana ce da ɗa yake gujewa uba, uba yake gujewa ɗa, mata take gujewa miji, miji ya gujewa mata, ‘'ya'ya su gujewa iyayensu, ko aboki ya guje abokinsa, kowa ta kansa yake. To a irin wannan rana ta ranar tashin alkiyama, wanda yake cikin kwanciyar hankali mai yawan yi wa manzon Allah salati. Allah ya bar mu cikin wannan halara ta cikin hidima ga manzon Allah, kuma Allah ya saka shi annamu da alheri.
Amin.
Shehu Ibrahim, Allah saka masa da alheri yanda ya narkar da mu a cikin yau manzon Allah salati. Ya ce wanda ya fi yawan yi min salati a duniyan nan, domin idan baka ma san komai na salatin manzan Allah ba, in ji manzan Allah, To ai ya ishe ka kai izina Allah yana yi, mala'iku suna yi.
Kenan.
Ta nake manomi in damuna ta zo ya shuka iri da yawa bai samu amfanin komai ba sai ya yi, sai ya ga wani ya samu buhu 500 ko buhu 1000. Ya ce da Allah wani taki ka zuba ne? Sai ya ce taki mai sun ba kaza. Don yana da hankali mai yake gaya masa baɗi ya zuba irin wannan takin.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ai ya kalla da wani ne ai ko?
Na'am.
Ya yi wa'azi ne da abin da wani yake yi. Ai shine abin da ake nufi ɗan adam. Wato alkayisu, wato yake cewa man iza ligairi ko? Al'aqilu ne yake cewa man iza bigairi ko? Mai hankali wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Wanda ya ga an zuba takin da aka samu buha ne dubun dubata, ai ca nake in yana da dabara irinsa zai zuba.
Na'am.
To a salatin manzon Allah idan ana siffanta ma irin wannan, kadai a ce ma Allah yana yi. Akwai abin da ya wuce nan?
Babu.
Babu. Dan ma dai kawai dan hankali ya kama ne, amma ai ba misali.
Babu.
Dan ba misali, ba misali. An ce mala'iku suna yi. Allah yana yin salati. Mala'iku suna yin salati. Mala'iku suna yin salati ga manzon Allah. Kuma sai aka ware aka ce to jama'a muminai muka ce, ba musulmai ba.
To. To.
Ba ya ayyuwan nasu aka ce ba.
To.
In dai kana da adawa a janibin manzo Allah ce tafi kai wani abu. Ba ma san ka halarar salati. Ba ya ayyuhal muslimuna ba, ba ya ayyuhan nasu ba. Sai ya ayyuhal ladina amanu.
Na'am.
Mai imani shi yake salati. Saboda haka yana daga alamun imani a ga mutum ya dukufa a yawan yi wa manzon Allah salati. Alama ce ta imani. Eh, alama ce ta imani. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce ba ku ji ba, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana salati, mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, sallu alai, ku yi salati gare shi, wa sallimu, ku sallama, ku miƙa wuya, wa sallimu tasliman, ku yi taslimi, ku miƙa wuya miƙawa, ku miƙa wuya miƙawa. Wannan nassi ne na Alƙur'ani, kuma babu mabauɗa akan nassin Alƙur'ani, babu mabauɗa, ma'ana babu inda mutum zai kauce, babu inda mutum zai kauce. Allah ya bar mu cikin yi wa manzan Allah hidima.
Amin.
To yan uwa, saboda yanayin lokaci, a nan za mu tsaya a cikin falalar salatin manzan Allah a cikin wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhil Adabi. Muna cikin baiti na 90. Ranar Asabar sai mu ɗora, domin rana uku muka ba Ruhul Adabi: Asabar, Lahadi, Litinin. To kamar yadda muka faɗa, mun ɗan samu mura, ba a samu damar tattaunawa Asabar ɗin da Lahadi ba. To amma dai gashi an dawo. In Allah da ran Asabar sai mu ɗora akan inda muka ɗora. Kamar yadda muka yi magana, muna jaddada ta'aziyyar mu ta wafatin Sayyida Maryam. Allah ya jaddada mata rahama, kuma Allah ya ba mu juriyar wannan rashi.
Amin.
Alfarmar Sayyidul Wujudi. Masu neman ƙarin bayani ko su ba mu shawara ko ainihin wato mu ba su shawara ko inda muka yi kuskure, 070 36 23 27 21. A cikin tarihin Shehu Tijjani bin Usman da na yi, ina ta tattaunawa sai na ji wani guri da na tuntuɓan harshe. Wallahi kawai haka Allah ya shirya.
Na'am.
Alkamalu lillahi.
Na'am.
Wallahi na san abun, na san abun, na san abun, amma sai na tuntuɓan harshe. Haka Allah ya shirya. Wato da na ce sanda ya rasu, ya rasu ne a watan Musulunci a Shawwal 28, 27 ya yi wafati.
Na'am.
27 ne, to amma dai kwana ɗaya ne. Eh, amma dai dole yi istidraki, ko ba haka ba?
Na'am.
Wallahi sai na ce 28, 27 ne. Na haddace wannan tuni, kuma ga abun nan ma a jikin rauda ai. 27 ne ga Shawwal. To amma dai wallahu alam, akwai wasu abubuwa da a baya irin wannan hadarori su ba sa so ma a lissafa irin kwanakin su ɗin ma na wafatin da makamancin irin wannan. Amma wannan abu ne na wato lisanul hadarati. Amma a zahiri in an zo tarihi sai an faɗa abin da yake shine wai abin da ya tabbata. 27 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah 1390, Shehu Malam Tijani yau fati. Saboda haka wanda ya ji waccan Waccan tarihi to mun yi ta, mun dawo 27 ne, ba 28 ba. Tunda daman dai ana samun saɓani a watanni, amma dai a lokacin da yau fatin ba a samun irin wannan wala'alla. Sannan a ranar 25 ga watan Disamba 1970, Shehu Malam Tijjani ya wafati. Yau shekara 50 kenan. Ci ko wancan ta shekarar musulunci shekara 52 ba kaɗan. Wato shekara 51 da watanni da yawa haka, kamar 7 ko sama da haka. Ina fata an fahimci wannan ko?
Na'am.
Sannan sai maganar, duk da ba date ɗin haihuwarsa aka ba mu mu faɗa ba, su masu tambaya ba su tambaye mu date ɗin haihuwa ba.
Na'am.
Shi Shehu Malam Tijjani, ni na iya bincike na a tarihin da na samu na Shehu Tijjani bin Usman, ban samu date ɗin haihuwarsa ta shekarar hijiriya ta musulunci ba.
Na'am.
Ban samu ranar da aka haife shi ta shekara ta musulunci ba, shekarar da aka haife shi da ranar da aka haife shi, ban samu wannan ba. Kuma alhamdulillah, a cikin waɗanda duk aka tattauna da su akan wannan munasaba, ban ji wanda ya faɗi haka ba. Saboda ina da littattafai da dama na bibiyar tarihin Shehu Tijjani bin Usman, gaskiyar magana. Saboda na samu wato addu'a daga bayin Allah na sassan Najeriya da yawa da ma na waje akan tarihin nan da aka yi.
Na'am.
Wallahi ko a jiya irin abubuwan da aka yi gaya mun ba zan iya faɗa ba a nan.
Na'am.
Sai godiya na alhairi. To saboda haka tarihin haihuwarsa hijiriya da rana, na yi iya dubawa ta ban samu ba a hijiriya ta kamariya, an gane ko?
Na'am.
Shekarar. Saboda abu ne kamar yadda mai sauraron mu yanzu a sassan duniya zai yi uzuri, mu a nan galibi da ba a cika rubuta takardar haihuwa ba gaskiya. Yawwa, ba a cika rubuta takardar haihuwa ba. To wannan ce ma ta sa ni tun da na ga haka tuntuni duk ɗan da aka haifa mun sai na rubuta takardar haihuwarsa kai tsaye, kuma a baya in rubuta ta hijiriya. In na rubuta ta hijiriya sai in rubuta ta miladiya. Duk wanda aka haifa mun haka nake masa. An gane ko?
Na'am.
Saboda irin wannan. To amma a shekarar miladiya ɗin aƙawalai ne wajen kala uku. Idan muka duba wato mazaje wanda suka sallama wa Shehu Ibrahim a zamaninsa, wanda na ce muna da sunayensu duk na Afirka ɗin nan gaba ɗaya, yana hannunmu. Duk wani shehi yana da tarihinsa a hannuna da ranar, shekarar haihuwarsa, shekarar haihuwarsa. To kaga shi Shehu Tijjani bin Usman aƙawalai ne guda uku a cikin wannan littafi. Kai mai bin tarihin Shehu Malam Tijjani bin Usman.
Na'am.
Na farko an rubuta cewa an haifi Shehu Tijjani a shekara ta 1914. Kaga Shehu Ibrahim ya girme da shekara 14 kenan.
Na'am.
Sai suka ce ko kuma 1916.
Na'am.
Kaga ya girme da shekara 16 kenan.
Na'am.
Ko kuma 1918. Kaga a ƙwalan da yawa.
Na'am.
An gane ai?
Na'am.
To ni da na tashi ba da tarihin shekarar na faɗa da ta 16n ne.
Na'am.
Za a iya samun saɓanin haka.
Na'am.
Amma dai haka tarihi yake. Haka tarihi ya gada. Shi tarihi ya gaji irin wannan saɓani, amma dai almuhim ba fa sanin date ɗin ne muhim ba. Ayyukan da yayi, da ijtihadin da yayi, da makarimul akhlaqi ɗin da ya ɗabbaka na manzon Allah. Mutane sun ji irin makarimul akhlaqi na Shehu Tijjani bin Usman, irin baiwar da Allah ya bashi ta ilimi da zauki da fana'i da karɓar gaskiya da sallamawa gaskiya da girmama halittar Allah. Duk an ji irin wannan. To Allah ya gadar mana sirrinsa.
Amin.
Allah ya gadar mana sirrinsa.
Amin.
Allah ya gadar mana sirrin Shehu Tijjani bin Usman. Yan uwa, za mu takaita a nan. Allah ya ƙara mana lafiya kuma.
Amin, amin.
Godiya dukkanin masoya daga inda suke.
Allah ba da lafiya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka alkhairi.